Sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin Zakwacin Mako. Maudu'in mu na yau, haɗakar wutar lantarki tsakanin Kano, Katsina, Jigawa. Sanin mu ne a makon da ya gabata, muna watan Oktoba ko shekara ta 2025, aka samu wani taro, aka yi wani taron gangami tsakanin gwamnoni ko da gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano da gwamna Yusuf abin da Namadi ko na Jigawa da gwamna Dikko ko PhD na Katsina. Aka yi taro a Morocco akan matsalar wutar lantarki da yadda za a shawo kanta. Matsalar dai kamfanin da suke samar da wutar lantarki nan na KEDCO kamfani ne na Kano, na Najeriya ko su ma dai gwamnonin nan na Najeriya ne. To amma taron kuma sai aka tafi Morocco. To wannan kenan. Za mu tattauna akan taron me ya kunsa, to amma kafin nan dole za a yi shimfiɗa saboda a gane me ake ciki. A sanin mu ne wutar lantarki a Najeriya kusan da abin nan ya kasu kaso uku. Akwai shi samar da wutan da ake faɗa, wato a samar da shi daga babu, ko daga iskar gas ko daga ruwa da ake na Kainji da sauransu. Akwai kuma miƙa shi, ka gane, bayan an samar da shi din za a miƙa shi ƙananan tashoshi da ake cewa substation. Daga wannan substation ɗin, ƙananan tashoshi, kuma za a miƙa shi transformer unguwa, shine distribution. A kai transformer unguwa sai a kawo maka har gida, a zo ka kunna fanka da wato wannan shine distribution. Kashi uku ne. Akwai generation, a samar da shi ɗin, miƙa shi transmission, daga transmission kuma ya daga kawo ya zo substation, daga kuma substation ƙaramar tasha ya zo transformer unguwar kai a kawo ma abin nan. To wannan kenan. A ƙa'ida da gaba ɗaya wannan yana hannun gwamnatin tarayya, kamfani ɗaya ne ƙarƙashin abin da ake cewa NEPA, ya zo ya koma PHCN. To daga baya shekara kusan 2013 sai gwamnatin tarayya ta ce ta gaji, za ta raba kamfanin nan gida uku, za ta sai da wasu, wasu kuma za su riƙe. Ta sai da samar da wutar lantarkin, ta sai da shi jan da ake cewa GenCos. Shi transmission ɗin, mika wutar zuwa ƙananan tashoshi, ta ce har yanzu ta riƙe nata ne. Shi kuma distribution companies irin su KEDCO da su wane ne, su Kaduna Electric da sauransu, sai ya zama cewa ta siyar wa 'yan kasuwa, amma ta riƙe kaso 40, kaso 40 nata ne, amma ta kashi 60 na kamfanin nan guda 11 ta siyar wa 'yan kasuwa. Wannan kenan. To wannan dai sai mu dawo kan KEDCO kuma. To shi KEDCO shi ma kamar yadda aka yi wannan ɗin nan shine muke faɗa, a gwamnatin tarayya ta riƙe kaso 40, ta sayar wa 'yan kasuwa kaso abin da kashi 60 na kamfanin kenan, jarin kamfanin. Misali aka ce kamfani ana jarin kamfani. To su farko mutanen da suka siya wannan kamfanin, wani Sahelian Group, haɗaka ne na kamfaninnika da yawa da suka siya wannan kashi 60 ɗin na 'yan kasuwa, wanda suka haɗa da marigayi a kamfanin marigayi Amin Ɗantata, Allah ya ji kansa da rahama, da su Umar Mutallab, suka haɗu suka lafiyar Sahelian Group suka siya wannan kamfani. To wannan kamfani da suka siya sun daɗe suna gudanar da shi dai shekara kusan 10, kamfani dai ba riba tsakanin da Allah, babu wutar, kuma asara kusan suka tafka. Shekara ta 2022 bankin da ya ba su bashi suka sai hannun jarin sai ya gaji, ya ce fa shi ya gaji fa, yanzu a dawo a sake sabon lale. Ya zama to haka sun kasa gudanarwa, sai ya zama to an samu sababbin wasu sun ƙara siyan wannan hannun jarin, wani kamfani da ake ce masa Future Energy Africa. Sai ya zama to su wannan group din na Sahelian Group, kamfanin su Malam Aminu abin nan, Alhaji Aminu Ɗantata, sun yi asarar kusan abin nan stakes ɗin su kenan ake faɗa a turanci. Sai ya zama wannan kamfani sabo Future Energies Africa sun sai wannan hannun jari. To wannan shine kamar shimfiɗa da ake ciki. To wannan yasa to bayan wannan abin nan abubuwa da aka yi na kaza da kaza da ake yi na rarraba wutar lantarki, sai ya zama cewa gwamnati tarayya ta ga cewa har yanzu wutar bata samu ba. Sai ce to maimakon a ce a ƙa'ida abin da yake ciki shine an rarraba wutar, an siyar da su, to amma har yanzu ba da license da regulation, wato kula da wutar da sauransu, yana hannun gwamnati tarayya. Saboda haka shekarar da ta gabata dama kafin lokacin Buhari aka fitar da doka, to amma ba a sa hannu ba, shugaban kasa bai sa hannu ba sai shekarar ta gabata 2023, abin nan shekara 2 da suka wuce kenan ko aka sa hannu ko shekara 2023. Sai ya zama cewa an sa hannu, an mai da wuta yanzu ta yi an mai da ita kowa, kowace jiha za ta yi samar da wutarta, za ta yi samar da transmission ɗinta, ta raba ta, ta miƙa ta, kuma ta rarraba ta. Ma'ana da gwamnatin tarayya ce take wannan, yanzu an ce kowace jiha ta samar da wutar kanta. To wannan abin da aka yi sai ya sa wasu jihohin da yawa, jihohi da yawa, musamman wajen jihohi 11 yanzu, sun riga sun fitar da dokokinsu, sun fitar da an ba su regulation, sun fara ba da license, an fara zuwa ana kamfaninnika a jihar da sauransu. To wannan yasa gwamnatocin jihohin Kano, Jigawa da Katsina, dama ai KEDCO wannan jihohin take ba wuta, sai suka yi taro a Morocco, suka ga cewa ya kamata su ɗauko kuɗaɗensu za su sai hannun dama. Ita Jigawa dama tana da hannun jari a kashi 10 na KEDCO, ko ba gaskiya ba ne? Sai suka ce to su gwamnonin Kano da Katsina su ma za su sai hannun jari, amma fa ba KEDCO ba, a wannan kamfanin da ya sai KEDCO. Kaga ɗorin ɗosono kenan, za a sai hannun jari amma ba a KEDCO ba, a kamfanin da ya sai KEDCO.
Kuma gaskiya ana ganin za a sai hannun jari, kuma za a ware wani gidauniya na naira biliyan 50, biliyan 50 ne ko za a ware da samar da wani wutar lantarki ta iskar ta hasken rana da ta waye, duk dai abubuwa na abin nan. To za mu ba da shawarar kamar ka ce wannan dai shimfiɗa, mun shimfiɗa kuma faɗa abin da aka je aka yi a Morocco din. Za mu yi shimfiɗa, mu ba da shawarwari kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko shine tun lokacin da gwamnatin tarayya ta sa wannan hannu akan wannan doka da ake cewa Electricity Act, na cewa an ba da jihohi dama su samar da wutar lantarkin su, an ba su dama su yi dokokin su, abin nan gwamnatoci da yawa sun riga sun yi nisa. Musamman gwamnatin Lagos tun ta fitar da dokar ta, ta sa hannu, an fara abubuwa, hatta an fara ta kira ma a zo application da waye. Mu kuma jihar Kano tun watan Mayu aka sa abin nan, majalisar jiha ta yi passing bill din, aka fitar da doka, amma wai tun Mayu ɗin nan, tun May, har yanzu gwamna ya kasa sa hannu. Ana cewa kan May, June, July, August, September, October. Akwai shi kwamishinan power din da aka saka ko kwamishinan wutar lantarki, Dr. Gaddafi ko mutumi na ne, kullum sai na tambaye shi a Facebook wai yaushe gwamna zai sa hannu ne. To wannan sai nake nuna mana cewa mu lokacin mako cewa gwamnatin jihar Kano musamman bata damu da wutar lantarki ba, saboda ta damu da shi da ta sa hannu. Abubuwan da suka damu da shi shine harkar masarautu. Yanzu da ake so a yi wannan hawa da aka yi na sarki ya hau doki, a yi rawa, a yi waye, an sa hannu executive order, ba ma kai majalisa ba, ko executive order aka sa hannu aka ce duk shekara za a riƙa rawa, ana hawa doki, ana kiran yan lifidi, ana zazzara ido, ana waye. To amma abin da yake ginshikin al'umma, wutar lantarki, ba a damu da shi ba tsakanin da Allah. Ko da ana cewa an damu da shi a baki, a aikace ba a damu da shi ba. Kamfanin mu sun durƙushe, musamman industrial companies ɗinmu da kake faɗa, Bompai, Challawa, Sharaɗa, duk an durƙusar da su. Wanda sun kasa gudanarwa sun rufe, wasu kuma suna gudanarwa kusan a asara, saboda kullum sai sun sai diesel saboda babu wutar lantarki. To tsakanin da Allah, abin da shawara ta farko shine ya kamata gwamna, idan da gaske yake, don Allah ya sa hannu akan wannan doka. In ya sa hannu, a je a tura wa NERC ko na gwamnatin tarayya ta bamu regulation, a zo a yi kamfanin kula da wutar lantarki ta jihar Kano, a kira a baje komai, a fito da dokar a ganta. Mutane da yawa suna so su zuba hannun jari, mutane daga Japan, daga China da sauransu. To amma sun kasa ganin dokar, mecece dokar Kano akan wutar lantarki. Har yanzu ba a fitar da wannan dokar ba, a saka hannu akan ta ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, a lokacin mako yana ganin kuskure ne gwamnati ta ɗauki kuɗinta ta sa a kamfani na 'yan kasuwa. Ba a ce ba a yi ba, ana yin public private partnership, kusan NNPC ta sayi stakes a kamfanin Dangote, duk ana yi. To amma dai a harkar wutar lantarki an gwada, an gwada, abu yaƙi yaƙi yiwuwa. Saboda haka abin da ake so shine a bar 'yan kasuwa su zo. Abin da ake so shine competition. Ki koya daga gwamnatin Lagos. Ita gwamnatin Lagos abin da ta yi shine, dama ita ba wasa take ba, da gaske take, wutar da take so ta samu. Sai ta riga ta yi dokar ta, gwamna ya sa hannu. Tun ina ga shekarar ta wuce gwamna ya sa hannu, sai suka ce to shikenan, suna da ƙananan tashoshin wutar lantarki kusan guda uku ko guda huɗu. Saboda haka kuma suna da iskar gas ko, sai suka ce to shikenan, sun kira 'yan kasuwa, kowa ya kawo proposal, ku zo ku mana tashoshin iskar gas kusa da wannan tashoshin lantarki. Ka gani ko? Wato kuna mu kuma za mu sai wutar ku wannan kamfanin na 'yan kasuwa, ku za ku samu kuɗin ku, ku za ku samar da wannan abin nan, amma tabbas sai mun tabbatar kuna track record, kun taɓa yi, kun iya, za ku yi, sai ku zo ku yi wannan kamfanin naka, ko kamfani ɗaiɗaiku ko kuma haɗakar kamfani, ku zo ku yi wannan tashoshin abin nan samar da wutar lantarki ta iskar gas kusa da wannan tashoshin wutar lantarki. In kuka samar da su, mu kuma za mu sai wutar lantarkin nan, ko ba ka ba mu raba al'umma, ko kuma tana za ku mai da kuɗin ku. Tuntuna an yi nisa. Saboda haka a wannan zamani kuskure ne a ce gwamnati ta riƙa ɗaukan kuɗin ta tana sakawa a kamfanin 'yan kasuwa. Kamata ya a ce idan gwamnatin abin nan gwamnatin jihar Kano ya sa hannu akan dokan nan, ya zama an fito da ita, 'yan kasuwa su shigo, a samu competition. Ai rashin wannan gasa din yasa shi KEDCO suke abin da suka ga dama, su yanke wa Malam Aminu Kano wuta, su yanke wa abin nan kaza, su yanke wa kaza, su yanke manyan asibitoci ma ana yanke musu wuta. To idan aka ce an shigo da 'yan kasuwa sun shigo, manyan kamfanin duniya sun shigo, su kansu KEDCO din dole su miƙe su samar da wutar, su yi waye, su gyara. To wannan kenan. Abu na uku kuma shine, tsakanin da Allah, harkar wutar lantarki ana yaudarar mutane. Ana cewa ai harkar sola, harkar iskar nan, iskar wane, samar da wuta daga iska, kamar yadda su ma kansu da aka je Morocco din za a yi waye a samar da waye hasken rana da waye, duk ba a ce ba a yi ba, duk gidajen ma akwai sola. To wannan amma sola tsakanin da Allah har yanzu ba ta yi ci gaban da za ta murza maka injina manya-manya ba. Misali, kana mu abin da muke buƙata a Kano shine industrial power. Na farko sola, bayan ka samar da panels ɗin da sauransu, wannan faranti da sauransu, batir ne matsala. Ko da ka samu wanda zai iya maka tafiya ma da kamfani, bayan shekara 5, 10 batira sun mutu, sai ka zo ka sai batir, ga batir da tsada. Abin da ya fi sauƙin samun wutar lantarki a zamanin nan, Kusan kowa kuma ya sani, shine iskar gas. Kuma gashi Allah ya mana baiwar iskar gas a Najeriya. Sai kuma wannan zai kawo mu abin nan, shawara ta uku shine abin da ya kamata gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi shine AKK, ko bututun AKK. Me bututun AKK? Iskar gas ce aka gano ta fatin daga Niger Delta, ko ta zo Ajaokuta, daga Ajaokuta aka maka bututu ya zo Abuja, daga Abuja ya zo Kaduna, daga Kaduna zai zo maka har Kano. Ana ma sa ran zai fita daga Kano ɗin ya shiga Nijar, ya tafi har Morocco. To da haka kuma wannan bututun fa yana gabar Kano. Kusan bututun nan kashi kashi kusan 90 an gama shi. So da haka dab yake da kai. To kamar yadda gwamnatin Lagos ta yi, kamata a ce yanzu gwamnatin Kano ta riga ta samar da wani jadawali da ta yi, kamar yadda gwamnatin Lagos ta kira kamfanuka su zo su mata tashoshin samar da wutar lantarki ta iskar gas, saboda nan da shekara ɗaya za a kaddamar da wannan bututun. Me zai faru idan mu ba mu tashi tsaye mun yi ba? Kogi ta riga ta yi dokar ta, Kaduna ma wakila sun yi riga sun yi nisa, sun samar da tashoshin wutar lantarki ta iskar gas. Kamfanin jihar Kano da kansu za su tashi su koma wannan jihohi da akwai wutar lantarki mai sauƙi, mai arha. Kamata yayi a ce gwamnatocin jihohinmu, ba lallai su za su yi ba, kar su sa kuɗin su, su kira 'yan kasuwa. Ku yi doka, ku regulators ne, ba ruwanku da sa kuɗin ku a hannun kamfanin 'yan kasuwa. Ku kira kamfanin su zo su samar da wannan tashoshin. Akwai market ɗin, akwai kasuwar. Inda ba kasuwar, me yasa za a ce an yanke wa asibitin Malam Aminu Kano wuta sun kasa biya? Me yasa za a ce an yanke wa abin nan wancan abin nan jami'a wuta sun kasa biya? Saboda haka akwai mutane suna buƙatar wutar, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ku kira kamfaninnika a zo a zuba hannun jari, a gyara abin nan, kamfaninnikan su miƙe kamar yadda mu ma abin nan ƙasashe suke fitar da kaya, mu ma mu riƙa yin abin nan karafuna, muna yin motoci, muna yin babura, muna fitar da su. Wannan kenan. Abu na ƙarshe kuma shine wai dama wannan haɗakan da aka yi na ƙasashe ba abin nan na jihohi kai guda uku, ba inda ba a haɗaka, haɗaka abu ne mai kyau. To amma sai aka ce wai duk wata 3 za a riƙa yin retreat, local retreat, za a samu wata jiha je a zauna a tattauna. Wannan abu ne mai kyau. Amma kuma duk shekara, wannan duk wata 3 kenan kwata za a riƙa zama abin nan ana duba me ake ciki. Wai kuma duk shekara za a samu wata ƙasa sai a je wai international retreat. To wallahi tallahi mu dai muna ga wannan kai abin sharholiya ne. Idan da gaske kuke za ku samar da wutar, ku yi kamar Lagos, ku zo ku mana doka maganta a fefe, ko ba gaskiya ba ne? Ku zamar da yan ku je ku yi barbaran abin nan, ku fito da application, kowa ya kawo proposal din shi, ku je ku yi barbaran kamfanuka daga China, daga Japan, daga Korea, a zo a samar da wutar lantarki. Wannan cewa duk shekara za ku riƙa zuwa Morocco, wata shekara ku je Qatar, kawai sharholiya ce da kashe kuɗin al'umma. Kuma ma gaskiya ce, in dai wutar lantarkin nan fa na jihar Kano, Kano ne, Kano, Katsina, Jigawa. Kuma shi ma kamfanin nan KEDCO ɗin nan fa kamfanin Najeriya ne, ko? To me yasa za a je Morocco? A yi mai a Morocco, ko ba gaskiya ba? In mana da kashe kuɗin al'umma, nawa ne yanzu kuɗin jirgin in gwamna zai tafiya da shi da makarrabansa business class, ya je ya kama hotel, ko bayan ya kama hotel, ko ya je ga estacode, nawa ne estacode nashi da estacode na makarrabansa, nawa ne? Ku je ma kun da ku je Kaduna mana, ko ku je Lagos, ko ba gaskiya ba? Sanin mu na shirin Tsokacin Mako, shiri ne mai takaitaccen zango. Mun tattauna akan haɗakar wutar lantarki tsakanin Kano, Katsina, Jigawa. Mu dai a jihar Kano mun yi itifakin cewa tsakanin da Allah ba da gaske ake ba na samar da wutar lantarki a jihar Kano, tsakanin da Allah. Inda gaske ake kuma gwamna ya sa hannu a doka, mu ganta a fefe, mu ga an fara samar da tashoshin iskar gas. Ba a ce babu hydro ba, a samar da tiga da waye duk aje a yi. To amma iskar gas gashi nan ta taho maka, AKK ya zo maka. Wani tanadi gwamnatin jihar Kano ta wa AKK, wannan bututun iskar gas? Za mu takaita a nan insha Allah, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.